Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Insha Allah yanzu za mu zo muku da statistic da abin da ya shafi lissafi na yanayin wannan wata mai alfarma, mai albarka, mai alkhairi, wanda zai gabato mu ko ya shigo mu, wanda yake wata na ibada da falala da rahama ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wasu ke ɗimaucewa, wasu ke rikicewa. To a babin ilimi wanda Allah ya sanar da mu na hisabi, to muna bibiyar wasu hanyoyi don mu tabbatar da yiwuwar ganin wata don a ɗau azumi da kuma yiwuwar sauke azumi idan an ga wata. Akwai wasu aloli wanda Allah ya azurta mu da su muke bi. To insha Allah za mu sanar da mutane domin a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda aka sani, yau Juma'a 28 ga watan 2, February 2025, kuma wanda ya daidai da 29 ga Sha'aban 1446. To a wannan rana shine wata na Sha'aban ya kai 29. To kamar yadda aka sani dama a irin wannan lokaci ne dole za a fita domin ganin jinjirin wata na Ramadan. To idan an fita an gan shi ba a yi nusan ba, bai nusan ba, wata ya fito ya bayyana an gan shi, shikenan sai a tashi da azumi ran Asabar. In kuma ba a gan shi ba, to sai a bar shi ya kai 30 Sha'aban. To wannan ko da an ga wata ma ko ba a ga wata ba, dole ne a ɗau azumi saboda ya cika. Wata baya yi a 31, sai dai ƙansa 29 ya ƙare ya tashi a 30, ko kuma ya ƙare a 30 sai a tashi 1 ga wata washe gari. Wannan shine ƙa'ida. Haka wajen sauke azumi shi ma 29 za a fita neman jinjirin wata. In an gan shi to sai a sauke, in ba a gan shi ba sai a cika 30. Shine fa in gumma alaikum. To idan an yi lillimi ko kuma watan ya rufe ba a gan shi ba, to sai a cike ya zamto kwana 30. To in aka yi 30 ɗin nan, to ba magana sai an ga wata ko ba a gani ba, kawai azumi ya riga ya ƙare. To wannan shine. To insha Allah abin da muke sa rai, yau za a fita ganin jinjirin wata kuma bi iznillahi za a gan shi. Saboda haka a iya tunaninmu da nazarinmu da iliminmu, gobe Asabar za a tashi da azumin watan Ramadan. Gobe Asabar shine 1 ga wata. Kamar yadda zan kawo dalilai na wannan ilimi namu na hisabi, kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, mu koyi ilimin hisabi don mu san yadda za mu dinga ƙidaya shekaru, sannan a san shi kansa ilimin hisabin domin amfanin shi. Shine ta'lamu adada sinina wal hisab. Da ilimin hisabi ne ake sanin yadda wata yake kamawa, da yadda taurari suke kamawa, da yadda rana take tafiya take, duk akan lissafi suke. Komai akan lissafi yake. Shine wa shamsu wal qamar bi husban. A wurin Allah ma rana da wata duka suna kan hisabi, ana lissafa su ne. To insha Allah mu za mu zo da lissafin don mu tabbatar da wannan dalili da muka faɗa cewa Sha'aban ya ƙare 29, gobe a Asabar za mu tashi da azumi 1 ga wata. To dalili na farko a bisa gwargwadon iliminmu na hisabi, tun ranar Alhamis da daddare, daidai lokacin da a agogonmu na Turawa Juma'a ta shigo, jiya kenan da daddare ƙarfe 1 da minti 43, to an samu conjunction. Kaga zai zamto kenan ran Juma'a, amma a daren Alhamis kenan, a daren Juma'a ƙarfe 1 da minti 43 an samu conjunction. Ma'ana shine muƙarana, iktiran. An samu rana da wata sun shiga burji ɗaya kuma sun yi kirani, sun yi haɗe a cikin burji ɗaya, shine burjin Hutu, burji ma'i, wanda Allah yake faɗa a Ƙur'ani, ga sunan buruj was sama'i zatul buruj, kuma yake faɗa ja'ala fis sama'i burujan, sannan kuma yake faɗa a ƙarshen akwai suratul buruj ma. To wannan buruj ɗin ɗaya daga cikin shi aka samu conjunction a ranar Alhamis da daddare ƙarfe 1 da minti 43. Kaga ran Juma'a kenan, za mu ce daren Juma'a yau aka samu wannan, tunda daidai agogonmu na Turawa ma Juma'a ta riga ta shiga, tunda 1 ne da minti 43. To wannan muƙarana da aka samu a daidai wannan lokacin akan digiri 9, akan digiri 9 ne aka samu wannan muƙarana da ɗigo 40. Yau iktiranin ya tabbata ne a cikin burjin Hutu a digiri 9.40. Shi ita rana ta kai digiri 9 a cikin burjin, ma'ana ta yi kwana 9.
Kuma ta kai digiri 9.40, shi ma wata ya shigo cikin burjin da ya yi digiri 9.40. To a daidai wannan lokacin an samu cikakkiyar muƙarana. To duk wata yana irin wannan. To a lokacin da ake samun haifar jinjirin wata. Idan aka haife shi kuma ido ba zai iya ganin shi ba, na'ura ba za ta iya ganin sa ba, sai ya yi wasu awanni, kamar misali awa 8, 9, 10 zuwa sama. To shine in aka sa daga awa 7 na'ura in aka haska ta iya ganin shi. In kuma ya haura awa 7 kafin ya faɗi, ya tafi awa 10 zuwa sama, to ido ma zai iya ganin sa. Eh, ko kuma ya samu kwana ɗaya cikakke dindi, to ido zai iya ganin sa. To wannan shine. To yanzu an samu haihuwar jinjirin wata a ƙarfe 1 da minti 43 tun ranar Juma'a, daren Juma'a aka haifi wannan jinjirin wata ɗin. To saboda haka, to yau Juma'a za mu yi statistic mu gani yaushe rana ta fito, yaushe za ta faɗi. To in dai har rana ta riga jinjirin wata faɗuwa, in dai har rana ta riga jinjirin wata faɗuwa, to garanti bi iznillahi za a ga wata in aka haska shi da telescope, ko kuma Allah ya katartar da mutum da ido ma zai iya ganin sa. To kamar hujja ta farko da dalili na farko na cewa insha Allah yau za a ga jinjirin watan shine rana za ta riga wata faɗuwa, dan sai ta yi wasu mintoci ma, sai ta yi wasu mintuna aƙalla sama da 10 sannan wata zai faɗi. To in Allah ya da garanti yau za a ga jinjirin wata, kuma a lokacin awannin da ya kamata a gan shi ɗin ya kai, saboda tun a daren yau, tun a daren jiya ma za a ce aka haifi jinjirin wata ɗin, tun a daren Juma'a. Kaga yau muke Juma'a, to a daren ta ƙarfe 1, to har sai muka ƙarfe 6 da wani abu sannan rana ta faɗi. So sannan za mu iya ganin jinjirin wata ɗin, tunda rana za ta riga shi faɗuwa. Saboda haka a yau rana ta fito, yau ɗin nan Juma'a ta fito ta tsinkayo gabashin duniya ƙarfe 6 daidai da minti 42 na rana, ko in ce na safe. Sannan za ta faɗi kuma yau ɗin da yamma ƙarfe 6 da minti 35. Eh, ƙarfe 6 da minti 35. Kaga ta samu awa nawa tsaye? Ta samu awa 13 da minti 17. To shi kuma wata zai fito ne, ya fito yau ɗin nan Juma'a da ƙarfe 6 da minti 59. Saboda kun ga rana ta riga shi fitowa, saboda rana ta fito 6 da minti 42, shi kuma ya fito 6 da minti 59, rana ta riga shi. Sannan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 12. Kun ga tsaye cir ya samu awa 14 da minti 11. Awa 14 da minti 11 zai yi cir daga sanda ya fito zuwa ya faɗi. To saboda haka idan muka auna za mu ga rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 35 na yamma, shi kuma wata zai faɗi ƙarfe 6, ƙarfe 7 ma zai faɗi da minti 12. Kun ga a mun samu yau. Saboda haka idan rana ta faɗi ƙarfe 6:35, wata shi kuma zai faɗi ƙarfe 7:12. In kuka lissafa za mu samu tsakaninsu ma akwai tazara minti 37, rabin awa. Akwai tazarar minti 37, sai rana ta faɗi da minti 37 sannan wata zai faɗi. To in Allah ya da musamman nan Najeriya garanti za mu ga wata, saboda sai an samu rana ta faɗi da minti 37 sannan wata zai faɗi. Dan da yawa akwai wanda za su gan shi da idanuwansu ƙuru-ƙuru, sannan kuma idan aka haska na'ura ma za a gan shi. Sannan kuma akwai yiwuwar Saudiyya su ma. To wannan shine abin da yake a taƙaice a hujjoji da suka nuna cewa za a ga jinjirin wata a yau Juma'a da daddare. Na farko, rana za ta riga wata faɗuwa. To ƙa'idar rana ta riga wata faɗuwa ta haska shi, za a gano shi a sararin samaniya, ido ma zai iya ganin sa. Inda tsakanin tazararsa akwai minti 37 ma bayan rana ta faɗi sannan wata da faɗi. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma, idan aka haifa jinjirin wata, an haife shi tun ƙarfe 1 da minti 43 na dare, na daren yau da ya gabata. To saboda haka kafin yamma ta yi rana ta faɗi zai samu awa 17 a tsaye. To wannan awannin sun kai za a iya ganin sa. Dan awa 7, 8, telescope ko telescope aka haska za a hango shi. To wannan awanni da ya 30, awanni da ya 17 shi ma zai iya sawa a gan shi. To wannan su ne dalilai da suka tabbatar da wannan. Ko a yanzu da nake wannan karatu, in muka duba wannan za mu ga cewa shi kansa wata yanzu haka ya yi awa 9 da tsayuwa. To ko yanzu aka haska telescope za a ga jinjirin wata. Ya yi awa 9 da tsayuwa a yanzu haka daga haihuwarsa zuwa yanzu karatun da nake yi. To wannan kenan a taƙaice. Allah ya sa mu shiga wannan azumi lafiya kuma mu gama shi lafiya. Allah ya sa mana cikin wanda Allah zai ‘yanta mu a wannan wata.
Allah ya ba mu arziki wanda baya jin ɗiba, mai mashasha mai yawa, wanda za mu taimaka bayan Allah, mu taimaka wa kanmu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya, kai mu aljanna. Allah ya sa mu aljannatul firdausi. Allah da abin da muke nema Allah ya ba mu tsari. Allah ya tsare mu daga sharrin mutane da sharrin aljanu da sharrin mahasada da mamugunta da sharrin ba mu ji ba mu gani ba, sharrin zamani, ya kare mu da haulan mu da zuriyar mu gabaki ɗaya. Iyayen mu Allah ya sa mu rabu da su lafiya, wanda suka rasu Allah ya ji kansu, in ta mu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa duk abin da muka sa a gaba na tsari ko dafa'i ko jalibi, Allah ya sa mu cin masa. Furan ma'aiki alayhi salatu wassalam. أقول ما أقول وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحق اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المسودة في أرض ما ربي علمك. Daga naku Adamu Ibrahim.